Muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka na wato zauren soyayya, tare da fatan kun ji daɗi da muka kawo muku wannan maudu'i akan wato zoben so ko zoben soyayya. Cikin wannan shiri mai albarka da farin jini muna tattauna ne akan maganar soyayya da matsalolin da ake fuskanta a zamani da ake soyayya, musamman daga wato masoya yayin da ake soyayya kafin aure da kuma lokacin da ake aure, wani lokaci ma har bayan an rabu. To a yau ɗin kun ji kamar yadda na gabatar muku da wato ainihin abokanan tattaunawa na, ko in ce baƙina na mako, wato Ikilima Adamu da kuma wato Jericho Joel, wanda muka tattauna da su akan wato amfanin ita karan kanta zobe da ma tarihin ita karan kanta zobe. Insha Allahu a nan za mu tafi hutun rabin lokaci.
Zuciyata ta ce ta amince maka, so da ƙauna nake, ga furen soyayya hannuna ɗaga.
Ko kana nufin ma kana da aure kenan?
Ina da aure sosai ma kuwa. Yara na ma biyu.
To me yasa ka ce da matanka ta sani ba za ta bari ka fito ba tare da ka sanya zoben ba?
Eh, domin saboda duk inda na je, ka san su mata suna da wani abu. Wato ita yanzu tana ganin idan na sa zoben nan, duk inda na je daga an gani na san cewa wannan yana da mata.
A taƙaice ita mata ɗan baka kariya kenan.
Eh, he.
Close marking.
Yauwa, ko da ba ta nan yanzu wannan zoben ɗin zai saya mata.
Eh. Na'am.
Shi yasa ka kalla su yanzu ko ina za ka je za su so kana sawa hannunka. To amma mu wani lokacin kana so ka sha kwana kaga sai ka sa aljihunka ko da ka fita da shi.
To. Na gane.
Ba gaskiya kenan.
To shi kenan. Okay, na gode da kuka mana fashin baƙi akan wato alfanun ita karan kanta zobe a ƙasar Hausa da kuma amfaninta a soyayya. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da gashi, amma kar ku mance cewa wannan shirin kacokam ɗinsa Hajiya Maimuna Ahmad Yero ne ta ɗauki nauyinsa, kuma tana da wato kayayyaki na dilka. Idan aka ce dilka kun san me ake nufi, musamman ku mata. Annan kuma ana yin kitso, ana kuma shafe-shafe, ainihin therapy na jiki wato skin care da kuma duk tana yi a nan wurin. Kuna iya zuwa kuma a tallata muku taku hajar, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai wato farin jini na wato zauren soyayya.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you have given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step. And that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing.
Zuciyata ta ce ta amince maka, so da ƙauna nake, ga furen soyayya hannuna ɗaga.
Barkanku da dawowa daga hutun rabin lokaci. A yanzu zan sake komawa ga takaitaccen bayani kan wato yadda ake amfani da zobe a ƙasar Hausa. Zobe kala uku ne, hawa uku ne. Na farko kamar yadda kuka ji akwai zobe da ake sanyawa a ƙasar Hausa. Yawanci ana sanya zobe ne don kariya. Kariyan ya danganci abubuwa guda biyu zuwa uku. Akwai na tsarin jiki, wato kamar a wurin mazaje idan za su fita filin daga ko yaƙi. Wani lokaci namiji yana iya sanya zobe a hannunsa kuma ka ga ya ɓace maka. Wannan baiwa ce daga Allah wanda yake mutanen Arewa ko in ce ƙasar Hausa suna da wannan hikimar. Akwai kuma zobe da ake sanyawa don kariya wa yara ƙanana, musamman wato 'yan biyu. Yara da aka haifa su biyu tagwaye. Ana iya wato sanya musu zobe don a rage musu, don suna zuwa da kwari. To wannan kwari da suke zuwa da shi idan ba a tsare wannan kwarin ba, sukan iya a tsakaninsu ma sai su ma junansu illa. Saboda haka ne ake sanya musu wannan zobe saboda ya zamanto kariya kar su yi wa illa wa junansu a ƙasar Hausa. Sa'annan kuma ita karan kanta zobe na kariyan jiki har yanzu waƴansu lokaci aka ma wato mace sihiri. To idan aka ba ta wannan zoben yana iya zamantowa kariya a gare ta ya karya wannan wato sihirin. Ko namiji ne ana iya ba shi zobe ya sanya saboda ya zamanto masa kariya. Kuma yadda kamar Jericho Joel ya faɗa, a ƙasar Hausa har yanzu aka sanya zobe ne a matsayin wato soyayya. Ba ƙasar Hausa kawai ba, a ƙasashen duniya gaba ɗaya, Larabawa da kuma wato Faransa, Ingila, duka da ƙasashen duniya da kuka sani Akan sanya zobe ma don wato ainihin wato kariya, wato abin gayu ko ado. A ƙarshe, kamar yadda muka faɗa, ana amfani da zobe wadda shine muhimmanci a cikin wannan shirin Zauren Soyayya akan wato amana ko kuma yarda da kuma ƙauna. Kuma kawai amfanin ita zobe a ƙasar Hausa ko yadda ake ba da ita yana tunar da masoyi. Ni ma kuna gani ina sanye da ita. Ban cika sawa ba. Da zan fito sai na gani guda biyu a hannun matata, sai na tambaye ta, na ce mata, "A wayannan zoben fa?" Sai ta ce mini ai zobenta ne. Ni kuma ban taɓa saya mata zobe ba. Sai na ce mata, "Okay, za ki iya bani guda ɗaya?" Sai ta ce min ba wani abu. Sai ta cire wannan ta bani. To a sai ka ga maganan da wato Jericho ya yi ya sake tabbatarwa, da ta tashi za ta bani, ba ta bani mai ƙulu ba, wadda baya yana nufin cewa kamar har yanzu akwai shakka cikin rayuwanta. Sai ta bani wadda yake nan round ko wadda yake gaba ɗaya a sakaye. Wannan yana nufin cewa tana jin matuƙar ƙaunata kuma babu iyaka kenan a soyayyar. Saboda haka za ku ga yawanci masoya ana ba su ko ma'aurata suna sanya mai zobe mai gaba ɗaya ne. Amma idan ka ga an sanya mai wani ƙulu ko gullutsuwa, ana nufin cewa har yanzu wannan macen tana kasuwa amma kuma an riga an ba da ita ma wani. Saboda haka kashi kashi ne a ƙasar Hausa ana amfani da su. Idan akwai wani da ba mu faɗa ba, kuna iya faɗa mana a comment section. Za mu sake tafiya hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karkare da tambayan ainihin bakin namu, saboda mu sake ji daga gare su amfanin su nasu da wato yake hannayen nasu, duk da cewa Jericho bai da shi. Ok, akwai waɗansu zobe ɗin da muka ba mu yi, I mean, amfanin zobe da mu yi amfani ba mu faɗa ba, saboda ya danganci al'ada wani lokaci. Gari gari ko jiha ko ƙasa duka akwai yadda ake sanya zobe, ma'anoni da kuma dalilin da yasa ake sanya zobe. To amma bari mu fara da ke. Ɗazun kin nuna mana zobe guda biyu. Ɗaya irin nawa na hannuna ne. Shin kina da aure ko baki da aure?
Eh, gaskiya ni ban da aure yanzu.
Ok, yanzu baki da aure. Ok. To shi wannan da kika sanya na farko ɗin, shi ɗazun kin ce mana kamar na kariya ne kawai ko? Yauwa, kuma mun yi bayani a kansa. To shi kuma ɗayan wancan gashi nan ina ganin guda ɗaya ne amma kuma sai zamanto guda biyu a haɗe.
Eh, wannan na yara na ne. 'Yan biyu.
Oh, 'yan biyu naki da kika haifa. Tagwaye. To.
Idan an sa wa yara abin hannu ana su ba wa uwa ma zobe tana sawa. Saboda kamar abin duka yana jikinmu ne, da ni da su. Na haife su kuma suna shan nono na, dole zai zamanto duk wani ƙwarin zai kasance yana tare da ni maybe ni ma.
Okay.
Shi yasa suke bayarwa, za su ba wa ɗa, za su ba wa uwa. To, wannan nawa nasu ne, wannan zoben ɗin.
Gaskiya ne. To akwai gambo. Wato ɗa da aka haifa ko aka haifa baccin an haifi tagwaye. Su ma ana sa musu wannan zoben. Su kuma, ita kuma ƙwaya ɗaya ce kuma circle ko round ake badawa. To me yasa su ma ake bawa gambo? Wannan kofin yana shafan ita gambon ne ita ma?
Ai dukansu suna da ƙwari, ko ba ka ji
Har gambo ɗin ma tana da ƙwari?
Eh, ba ka ji ana ce maka wasu 'yan biyu suna iya, wai wasu gambon suna iya fitar da kunama, su fitar da maciji, wani kuma za a haife shi gambon za ka ga ya ma fi 'yan biyu rikici.
Masifa da.
Eh, wasu gambon sun ma fi 'yan, za ka ga an haifi 'yan biyun ba su da damuwa, ba su da komai, ba kuka, ba komai, ba ƙwari. Amma in aka zo aka haifi gambon su sai ka ga ya fi su fitina.
Ko ta fi su fitina. Sai ka samu kukan banza, a'a, fitar da wani abu, cutar da wani, hakan nan duka. Sun bar ƙwarin ya bar jikin 'yan biyun ya koma jikin gambo.
Ya koma kan ita gambo,
Eh, to haka ne abin yake. Shi yasa su ma ake ba su zobe.
To, an jima za mu so mu ji daga wato masu sauraro. Watakila akwai wani abin al'ajabi da kuka taɓa ji akan wato zobe akan wato 'yan biyu, ko kuma in ce wato tagwaye ko kuma gambo, saboda muna so mu ƙara sanin wato ababuwa da suke faruwa a ƙasar Hausa da muhimmancin sa zobe ɗin nan. Yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga Jericho, Joel. Jericho, akwai maza, I mean ce akwai mutane da suke sanya zobe har a ƙafa. Ko ka san dalilin da yasa ake sanya zobe a ƙafa?
Eh to, a ilahirin gaskiya dai nakan ga wasu sukan iya sa zobe a yatsansu na kafa, ko kafan dama ko kafan hagu. To, fahimta dai ya zo daban-daban a kai. Wasu sai su ce a'a, 'yan luwaɗi ne, wasu sai su ce 'yan lesbian ne. To amma gaskiya ni ba ni da wani cikakken masaniya a kai. Sai ko ita 'yar uwata da take cikin zaure, ban san ko tana da cikakken bayani game da wannan.
To okay, Ikilima, ko kina da takaitaccen dalilin da ya sa mutane suke sanya zobe a ƙafa ko kafofin duka biyu, musamman ku mata?
Eh, gaskiya ba zan ce gashi ba, amma kuma kamar yadda ya faɗan haka ne. So amma kamar mu a addinance, mu ai kamar ado ne.
Na'am.
Don saboda ba haramun ba ne. Ko malamai ma suna wa'azi a kan shi, a kan cewa ba haramun ba ne. Za ka iya sa chain a kafa, za ka iya sa zobe. Duka wannan ado ne na mata. An yarda mutum zai iya yi. A addinance kenan. So amma mu mutane mun ɓata. Da dama za ka ga sai a ce wanda ka ga ya sa zobe a kafa ko ya sa chain, ɗan lesbian ne. 'Yar lesbian ce.
'Yan luwaɗi.
Eh, luwaɗi, lesbian. So shine kawai magana.
Muna so ku yi mana tsokaci. Wai shin menene da musabbabin da ya sa mutane suke sanya wato ita karan kanta zobe a ƙafafuwa ko kuma a yatsu na ƙafafuwa? Wani za ka ga ya sanya ƙafar hagu ko dama, a yawanci a tsakanin mata. Sa'annan tambaya ta biyu, wace ƙasa ce aka fi sanya zobe? Ni dai iya sani na Indiya ce, ban san ku ba.